Yadda za ka gano tax identification number ɗinka, wato TIN. Kamar yadda kuka sani, yanzu tax identification number abu ne wanda kusan in ce idan kana Najeriya ka san abu ne wanda kowa yake son ya mallaka. So wani lokacin already mutum yana da ita, domin zai iya yiwuwa automatically ya kasance an yi maka tax identification number, wato TIN, ba tare da ka yi je ka nema ba, wanda kamar yadda zan nuna muku yadda za ka bincika ka gani in kana da ita kai tsaye online kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. So abin da za ka yi shi ne, na farko za ka je wannan website gtb.government.ng, gov kenan .ng, sai ka shiga. Wanda za a ajiye muku link ɗinsu a description na wannan bidiyon. Bayan ka shiga, abin da za ka yi shi ne sai ka danna a wannan wurin da ka ga an rubuta "click here", sai ka zo ka danna shi. Kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan pejin, wanda ka ɗan jira zai yi da redirecting ɗinka zuwa ga pejin da za ka yi checking na TIN number ɗinka. So kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan pejin, wanda idan ka duba akwai option kusan guda uku da za ka checking na TIN number ɗinka. Misali, kai individual ne ko kuma kai organization ne ko kuma others, so sai ka zo ka zaɓa. Misali, kai individual, kai personally kana son kai checking na tax identification number ɗinka. So abin da za ka yi shine za ka zo ka saka NIN number ɗinka, wato number ka ta national ID card, za ka zo ka saka ta. Daga nan sai ka danna akan wannan button ɗin wanda aka rubuta "retrieve tax ID", so sai ka zo ka danna shi. Kana taɓa shi zai kawo ka nan, za a ce ka saka first name naka, sai ka saka sunanka. Bayan ka saka first name, a wajen last name za ka saka sunan mahaifinka, wato shine last name naka. So idan kana da suna uku, so za ka saka sunanka ne da na mahaifinka kaɗai ba tare da ka saka suna na uku ba. Daga nan sai ka zaɓi date of birth, shekarar da aka haife ka, da wata, ka zaɓi watanni, daga nan kuma sai ka zaɓi ainihin kwanan wata. So kamar dai yadda yake a kan national ID card naka, haka za ka zaɓa. Daga nan sai ka danna akan wannan "I agree with terms and conditions", sai ka danna akan wannan button, wanda kai tsaye idan kana da shi za ka ga cewa sun nuna maka cewa ga ainihin tax identification number naka kenan, wato TIN, wanda idan kana da shi za su nuna maka shi. Shikenan, sai ka yi copy, za ka yi amfani da shi a bankinka, a ko duk ko ina za ka yi amfani da shi inda ake buƙatar TIN number, ba sai ka wahala wajen zuwa yin ta ba. So ‘yan uwa, hanyar da za ku yi checking na TIN number ɗinku a sauƙaƙe kenan. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kada ku manta da yin subscribing da liking domin ‘yan uwa da yawa su gani kuma su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.